Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi cikin littafin nan, wato Wacece Ni Sanadin Kuka Na, wallafar Fauziya Tasi'u Umar Ummu Hairan. Muna cikin littafin ne muka fara, wanda a yanzu muna episode 2. Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ci gaban shi a koda yaushe muka ɗora. Autar Soyayya YouTube channel naku ne. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya inda Alhaji Marwan ya fara nadamar abin da yake aikata ma Marwanatu, inda har ya yi ƙoƙarin zuwa domin text ɗin da Helen ta tura mishi ya girgiza shi, hakan ya sa ya zo ya bata haƙuri, sannan kuma ya ɗauke ta domin ya yi ƙoƙarin ya mata gashi. Har ila yau kuma ya fara tunanin tsohuwar matar shi wadda Hajiya Zuwairiya, wadda ya aure ta tana budurwa, da yanda ya kula da ita, bisani Marwanatu kuma yanda yake mata gallazawa da takurawa da kuma yanda yake haike mata ba tare da tausayi ba da tunanin ita yarinya ce. Za mu ɗora daga inda muka tsaya yau. Alhaji Marwani ya ce, "Marwa, ina fata kamar yadda Helen ta yi mini addu'a ki zama tsanin shiriya ta, kin ji?" Shiru ta yi masa bata ce komai ba sai shashshekar kuka da take yi. Ya yi ajiyar zuciya ya shiga cikin ruwan ya zauna sosai. Ya ɗago ta ya kwantar da ita tare da buɗe ƙafarta yana danna mata ruwan zafin. Tun tana jin zafi har ta daina da ya yi kamar ya fita, sannan sai ya ce mata ya yi ƙoƙarin janyo ta suka koma ruwan, har yanzu idanunta a rufe yake saboda ba za ta iya kallonsa a haka ba. Haka ya rinƙa wanke ta. Bayan ya gama yi mata wankan ya lallaɓa kamar yana ta lallaɓa ta kamar ƙwai, ya raɗa mata cewa, "Ki yi wankan janaba, na san ɗazu ke ma kin yi release, akwai lokacin da ke da kanki za ki ce min baby zo ka yi amfani da ni, kana da daɗi kuma ina son ka." Faɗawa ta yi jikinsa tana tura kanta a ƙirjinsa, ya tuntsire da dariya sosai ya ce, "Ni na faɗa miki sai kin faɗa min, my special wife, za ki ji daɗi na sosai, sai na mayar da ke irina in dai za ki ɗauki karatun idan ina koya miki, ki daina jin tsoron mijinki, kin ji?" Ba ta yi magana ba, ya yi murmushi ya ce, "Ita ma maganar za ki yi ta ne tunda ni ma na sa ki baki nake yi miki zancen." Fita ya yi ya ce, "Idan kin yi wankan ki zo mu kwanta, kin ji matata?" Fita ya yi ta kunna ruwan ta yi wankan tsarkin ta ɗauro towel, amma saboda shirme wai kunya take ji ta fita a haka kawai sai ta zauna. Wardrobe ɗin ya buɗe ya ɗauko wasu matsiyatan kayan bacci ya feshe su da turare yana jiranta, amma ya ji shiru. Tunawar da ya yi da gidadancinta ya sa shi nufar bathroom ɗin, ya ganta zaune a kan bathtub ɗin. Murmushi ya yi ba tare da ta ji shi ba, ya ɗaga ta cak ya yo waje da ita ya dire ta a saman stool ɗin mirror ɗin, ya ɗauki mai ya fara shafa mata tare da janye towel ɗin babu wasa a fuskarsa, don haka ta ci gaba da runtse idonta har ya gama ya ɗauki shegiyar rigar baccin da ban san uban da ya siyo ta ba, saboda a hauka na dai sai nake ganin kamar Ra'isa ba za ta siya wa kishiya rigar nan ta ja hankalin mijinta da ita ba. Sanya mata yayi ya ɗaga ta cak ya fice da ita daga ɗakin ya nufa samansa da ita, tana mutsul-mutsul ɗinta tana komai, amma bai dire ta ba sai da ya danganta ta da ɗakinsa. Saman gadonsa ya ɗora ta ya kwanta shi ma tare da kashe fitilar ɗakin. Ya janyo ta ya ce, "Yauwa 'yar ƙwailata, sleep well." Washe gari saboda kulawar da Marwa ta samu da kuma ɗumin jikin mijinta bata farka ba sai da gari ya waye tar. Shi ma ji ta yi ya sanya hannu yana shafa sumarta, ta yi miƙa tare da salati ta miƙe zaune. Ya zuba mata Lulu Ice ɗinsa yana jin sautin bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Buɗe idonta ta yi a kansa, gabanta ya faɗi, ta kalli jikinta sosai ta ce, "Wayyo Allah na."
Na shiga uku. Dariya yayi ya matsa jikinta ya ce, "Kunya ko za ki ga kunya." Ya ɗago ta ya ce, "Oya je ki wanka ki yi alwala, kin makara, sallar ki yau sai dai ki haɗa ta da azahar." Agogo ta kalla ta ga 7:30, ta ɗauro daga gadon. Ta yayibo blanket ɗin ya riƙe ya fincike tare da janyo ta ita ma suka mirgina gaba ɗaya. Ya damƙi ƙirjinta yana ƙoƙarin zare rigarta, ta yi ƙwalƙwal da ido za ta yi kuka, ya miƙe ya ce, "Kada ki yi min kuka, mu je na taya ki." Ɗago ta ya suka nufi banɗakin, ta turo baki gaba ta ja ta shafe, shi ma cakewa ya yi a gurin ya turo nasa bakin. Kamar yadda ta yi ta ce, "Ni dai ka fita, zan yi abuna da kaina, ba sai ka yi min ba." Murmushi ya yi ya ce, "To na ji, amma za ki bani morning ko?" Kawar da kanta ta yi tana ƙara turo bakinta gaba ɗaya. Ya ɗora hannunsa a bakinta ya ce, "Allah ya taimake ki, baki yi sallah ba, da sai na tsotse bakin nan tsaf." Ƙasa ta yi da kanta, haɗa mata ruwan wanka ya yi mai zafi don ya ga idan ya ƙyale ta ba yi za ta yi ba. Ya zare rigar jikinta ƙasa ya ɗaga ta ya sanya ta a ruwan ya ce, "To maza ki yi ki fito, ina jiran ki." Yana faɗa mata hakan ya fice, ita kuma ta yi wankan ta ɗauro alwala. Ji ta yi ya sake buɗe ƙofar ya shigo, ya tarar da ita a ɗaure da towel ta yafa wani a kafaɗarta. Kamo hannunta ya riƙo ƙugunta ya sakar mata hot kiss a goshinta ya ce, "Ina son ɗumin jikinki special, yana zafafa ni." Ajiyar zuciya ta sauke, gabanta yana tsananta faɗuwa. Riƙo ta ya suka fito, ya miƙa mata rigar ta zura, ya nuna mata gurin sallah tare da miƙa mata hijab ta sa ta nufi gurin. Har yanzu gabanta faɗuwa yake. Ta yi da ƙyar take yin sallar, bayan ta idar ta yi azkar ta ci gaba da zama a gurin har ya dawo daga ƙasan ya ajiye kayan da ke hannunsa. Ya ƙaraso inda take ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa, ya ja ta ya zaunar da ita a gaban kayan. Ya zare doguwar rigar jikinsa ya zauna, ya ɗago ta jikinsa ya zaunar da ita a cinyarsa. Ta haɗe jikinta saboda yadda gashin ƙirjinsa ya gogi bayanta. Murmushi yayi ya ce, "Kin cika tsoro Marwa, ni fa ba wani abu zan yi miki ba, tunda kika zo gidan nan 2 days bana jin kin ci abinci kirki. Na shiga ɗakin ki na gani naman da na siyo miki na al'ada wanda ake siya wa kowace amarya ko cinsa baki yi ba. Ni dai ina neman alfarma ki saki jikinki da ni, ki bani damar da zaki fahimci wa kike aure, waye yake aurenki. Da kanki zaki sanya fetur ke goge baƙin sunan da kika yi min na mugun miji. Marwa, insha Allahu ba zan amsa sunan nan ba a gurinki. Kin ji matata, don Allah ki ce ni ba mugu ba ne, zan ji daɗi." Ƙasa take ƙoƙarin yi da kanta, shi kuma ya sake ɗago fuskarta ya ɗora bakinsa a nata. Ya tallafo kanta sosai yana tsotson bakinta. Idanunta a lumshe kawai ta ji numfashinsa yana canzawa. Gabanta ya ba da wani ras jin wani abu saƙaƙaƙa kamar maciji a bayanta yana zungurinta. Zubawa idanunta da suke lumshe idonsa da suka fara canza kala yayi, wasu hawaye suka zubo masa. Ya janye bakinsa daga nata bayan ya saukar mata da wata irin kasala ya ce, "Buɗe idonki my special." Hannunta ta ɗora a kan fuskarta, ya yi murmushi ya fara haɗa musu tea. Ya zuba musu farfesun naman rago, ya ɗauki shayin ya kai mata bakinta. Ta janye, ya riƙo ta da sauri kurɓi shayin a bakinsa, ya ɗago kanta ya buɗe bakinta ya juye mata, bai cire bakinsa ba sai da ya tabbatar ta haɗiye sannan ya janye bakinsa ya ci gaba da bata. Tana sha yana tauna mata soyayyen dankali yana bata a bakinta tana ci, sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ci shi ma ya yi miƙa ya sake cakumo ta jikinsa ya janye hijab ɗin jikinta. Ya ɗora bakinsa a wuyanta ya sa harshensa yana lasa yana sakin numfashinsa a jikinta har ya kai bakinsa kunnenta ta zura harshensa ya zura harshensa ciki yana lasa. Duk yadda gabanta yake faɗuwa hakan bai hana ta jin saƙonsa yana ratsa ta ba, sosai take jin wani spark plugs a jikinta. Ta lumshe idonta, ya gangaro da hannunsa har zuwa ƙirjinta ya fara shafawa. Hannu ya sa ya cire botunan riganta ya zare mata rigar jikinta ya ɗauke ta ya ɗora ta a kan gado ya kwanta kusa da ita. Ya ce mata ta daina tsoron tsoron da take ji shi ya sa take jin zafi, ki saki jikinki.
Ita dai Marwa jikinta rawa yake yi, bugun ƙirjinta har ƙirjin shi yake ji. Ya mirgina ya ɗora mata nauyinsa ya ce, "Ah my special, ina son ki, ina ƙaunar ki." Ya ce mata, "My special, Allah ina jin feeling ɗinki." Kukan da take ƙoƙarin haɗiyewa ne ya ƙwace mata, ta fara tura hannunsa daga ƙirjinta, amma sai ya maza ya sanya bakinsa ya kama. Wata rikitacciyar firgicewa ta yi a hakan kuma tana ta jin damuwa. A haka ya dinga yi mata yana lallaɓa ta ta yanda ba za ta ji zafi ba. A haka kuma ya ci gaba. Daga nan ita kuma yarinya ta ɗauki saitin ƙwararru ta saki jikinta, kukan ma da take yi ta daina ta rinƙa banƙaro masa cibiyarta. Ya kuwa sanya hannunsa a ƙasan bayanta ya ɗago ta sosai ya sa ƙirjinsa ya rinƙa goga faifan ƙirjin shi a jikinta. Daga nan dai Alhaji Marwan haka ya ci gaba da duk saƙonnin da yake tura mata, wanda a haka a haka dai har ya samu nasara. Daga baya bisani ya je ya ɗibo zuma ya zo ya zuba mata a jikinta. A lokacin ne ya daure ya fara mata sucking. Yana yi yana gurnani kamar wani zaki kuma yana tambayar ta, "Baby na, kina jin daɗi kuwa?" Hakanan Marwa bata ankara ba. Kawai sai ji ta ya hauro samanta, ta buɗe idonta da sauri ta zuba a kansa, ya rufe ta ruf, ba ta ganin komai sai faffaɗan ƙirjinsa da yake cike da gashi, haskensa da ya haɗu da hutu ya zama kamar wani zabiya. Ɗaukar mata ido yake yi saboda ita tun da can ma ba ta son mutum ya cika haske haka, to yau ga ta kwance ƙasansa ba ta ƙarasa wannan tunanin ba. Ta ji ya sa hannu ya buɗe mata ƙafarta, daga nan kuma ba ta ƙara sanin inda kanta yake ba. Sakamakon ya gigice ya fita hayyacinsa gaba ɗaya ya haike mata. A lokacin Marwa ta ƙara zunduma ihu tana kiran, "Wayyo Allah, na shiga uku na, Marwanu za ka kashe ni, shikenan na mutu na lalace, wayyo Allah, ba ni da mai yi min addu'a. Allah ya isa na ce, wayyo Alhaji Marwan, Allah ya yi maka abin da ka yi min." Haka ta ci gaba da kuka tana yi masa Allah ya isa, yadda take kukan tana dukansa ta ko'ina, tana yaƙushin shi har da cizo a ƙirjin shi, tana wani irin kuka mai ban tausayi. Amma gogon ya yi nisa, ihu yake yana sambatu gaba ɗaya yana faɗin, "Wayyo sweetheart, honey, wayyo Allah." Haka ya ci gaba, "Wayyo Marwanatu, kada ki bar ni, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Ban taɓa amfani da macen da na ji daɗinta a rayuwata ba kamar ki." Yanda yake amfani da Marwanatu gaba ɗaya kamar ba ma mace ba, ita ko kawai baƙar azaba da tunda Allah ya halicce ta bata san akwai ta ba, ashe jiya da safe ba komai ta ji ba, ga inda asalin wuyar take. Sun jima yana amfani da ita kamin ya saki wani ihu mai ƙarfin gaske. Baba Zulai da ta hawo saman za ta gyara falon ta ji yanda yake gurnani yana ihu. Hankalinta ya yi mugun tashi don tunda take bata taɓa jin hakan ba. Ƙaton namiji mai aji da isa yana ihu yana kiran daɗi. Da gudu ta sauka daga saman saboda tashin hankalin da ta jiyo ya girmama tunaninta. Ta san ma wannan garnaƙeƙen mara tausayin kashe 'yar mutane zai yi. Bata san sanda ta kama hawaye ba, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah ka ceci marainiyar nan. Dama haka mutumin nan yake jarababbe." Yana gama antaya mata fresh milk ɗin ya kwanta laƙwas a jikinta yana sauke ajiyar zuciya, yana jinsa har yanzu yana yawo a gajimaren daɗi. Yarinyar nan ya isar masa tun da yake leƙe-leƙensa bai taɓa amfani da mace wadda ta kai masa ba kamar ta. Dole ya lallaɓa matarsa ya ci gaba da kwashewa ga zunduma-zundumai abubuwan da suke ƙirjinta. Haka kafin ya ɗaga ta ya janyo ta jikinsa gefe ya ce, "Ki yi haƙuri my special, za ki saba. Ba na gajiya da ke ne shi ya sa. Kuma duk abin da kike so a duniya zan yi miki." Yana faɗin haka yana ƙara shigewa jikinta tare da sake ɗora hannunsa a ƙirjinta yana shafawa tare da jan nipples ɗinta. Ta sake ƙara sauti kukanta ƙarfi ya ƙara. "Mugu macuci mai haike ma mata, wallahi sai Allah ya saka min insha Allahu. Sai ka daina amfanuwa." Dariya ya tuntsire da ita ya ce, "Ke za ki fara kuka idan na daina haka."
Saboda kin gani daga baya ke ma ina ganin tamkar harija ce. Kamo hannunta ya yi aza bisa jikinsa. Kin ji fa ƙari take so, ba ƙoshi ne ba, kin ji ɗan ƙara min yarinya. Kin ji ko? Dai bata kula shi ba. A nan Alhaji Marwan ya ƙara ce mata, bari na sa miki cream ne amfani da shi, ba za ki ji zafi ba. Yana maganar yana kakkarwa. Gaba ɗaya Marwa ta gama ficewa daga hayyacinta. Kuka take kamar ranta zai fita, ga wata sabuwar masifa, kalamansa sanya tsigar jikinta tashi suke yi. Tana jin wani yar a jikinta yana ta tada mata hankali. Ta ce, ni dai ba zan iya ba, ciwo wurin yake yi. Ai bata gama maganar ba ma ta ji ya ɗaga ta cak ya juyar da ita. Ya sanya gwiwoyinta a saman katifar, kanta na saman filo. Ya tura kansa ƙarƙashin ƙasanta. Tabbas Alhaji Marwan ango yake jin kansa, saboda bai taɓa yin auren da ya samu yanda yake so ya yi ba, yanda yake so da matarsa kamar wannan ba. Har zaman dadiro ya sha ajiye mace, amma ƙyanƙyaminsa baya barinsa ya yi yadda yake so. Haka suka ci gaba da sha'aninsu har lokacin da suka yi releasing a tare, suka maƙale juna, zuciyarsu tana bugawa. Lokaci ɗaya sake matse ta yayi, ji yake kamar ya raba jikinsa ya sa yarinyar. Wasu hawaye suka zubo masa, ya miƙe da ita a jikinsa, yana jin dama ita ya fara samu matsayin mata, da rayuwarsa bata lalace haka ba, da bai mayar da haram abincinsa ba. Ya san da ita ce matarsa tun farko da bai fita ya yi zina ba, tunda ya haƙiƙance ba zai taɓa ganin duk macen da ta kai ta ba tunda yake a rayuwarsa. Ɗauke ta ya kai ta toilet, ya ɗauki wani maganin kashe zugi ya zuba mata a ruwan, ya ɗaga ta cak ya sanya ta a ciki. Ta ƙanƙame jikinta tana tauna haƙoranta ta ce, zafi Alhaji. Rufe mata baki ya ce, ban son Alhaji ta fita a bakinki Marwa, ki kira ni da duk sunan da ya yi miki amma ban da Alhaji. Ɗago fuskar ta yayi ya ga yadda take hawaye, yayi saurin cewa, subhanallahi, meye kuma abin kuka? Sake ƙara ƙarfin shashsheƙarta ta yi, ta taɓe baki ta ce, ba na ce maka zafi ba ko ka ce min sannu? Ni ka tashi ka tafi kawai, ai dama na san kashe ni kake son yi. Sake rufe mata baki yayi yana murmushi sosai, za su je da yarinyar, shagwaɓa halittar ta ce. Ya ce, shikenan sannu, ba zan ƙara ba, kin ji? Limshe idonta ta yi, ya miƙe ya ɗauko liquid soap ɗin ya matsa a hannunsa, ya ɗauki wani soso mai laushi ya fara yi mata wanka. Bayan ya wanke ta tas, shi ma yayi suka yi tsarki, ya ɗauko ta suka fito tare da suka shirya, yana ta tattalinta da nuna kulawarsa gare ta. Mayar da ita yayi ya kwantar ya ce, ki yi baccinki, zan je ofis yau, kin makarar da Colonel Marwan mai dokar bacci. Ya bige da gyangyaɗi. 10:30 ban fita ba, ko da yake wannan ma yana cikin nasarorinki. Sunkuyawa yayi kissing lips ɗinta, ya juya ya fice cike da nishaɗi. Daga takun saukowarsa daga sama Baba Zulai ta gane shi ne, ta ɗago ta kalle shi, ta ga yadda yake harbin iska cike da nishaɗi. Ganin za su haɗa ido ne ya sa ta saurin kawar da kanta. Ta zame daga kujera ta ce, barka da fitowa soja, mazan fama, namijin duniya, uban Ibrahim. Murmushi ya yi mai sauti ya ce, Ibrahim ya kusa zuwa Baba, ki kula da yarinyar nan, tana ɗakina, kar ki bar ta ta yi tunanin komai, ba na son wata damuwa ta ziyarce ta, amana ce a gurinki, har na dawo na karɓi kayata. Sake sunkuyawa ya yi ya ce, ina godiya baya goya marayu, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Fita ya yi da sauri ya shiga motarsa ya fice daga unguwar. Bai jima da fita ba Baba Zulai ta miƙe ta hau sama ta ƙwanƙwasa ƙofar, da ƙyar ta sauko ta buɗe mata, sai yanzu take jin sabon zafi a ƙasanta. Murmushi ta yi mata ta ce, sannu 'yar nan, kin ciwu kamar kilishi. Ƙasa ta yi da kanta. Baba Zulai ta kamo hannunta ta ce, zo mu je ƙasa a gyara maku nan ɗin. Ko bata yi musu ba suka fara hirarsu, ta zauna tana ta yi mata hira, sai gashi ta ware tana dariya. Daidai lokacin suka ji an taɓa ƙararrawar falon. Baba Zulai ta miƙe da sauri ta ce, waye? Muryar mace suka ji. Mamaki ya cika Baba Zulai saboda ta san sojoji ne suke gadin gidan, to waye wace wannan? Buɗewa ta yi, Helen ta yi mata murmushi ta ce, sannu Baba, ina fatan ban yi ɓatan kai ba, nan ne gidan Colonel Marwan Ibrahim Darma? Kallonta ta yi ta ce, eh, nan ne madam, lafiya? Murmushi ta kuma yi ta raba ta shigo ta ce, matar gidan nake nema. Da sauri Baba Zulai ta ce, ai bata nan, tana China. Tana haɗiyar tsutsa, ni dai fatan da nake kada Allah ya haɗa ta da wannan ciwon da ake ta Faɗa BNN na Coronavirus ta zo mana da shi mu shiga uku. Sosai tsohuwar ta birge Helen ta samu abokiyar aiki, da alamun akwai nasara a tafiyar tata. Kayya Baba, ba ita nake nufi ba, wannan ai matar wucin gadi ce. Yanzu matar gidan ta zo. Ta dubi Marwa da ke zaune tana kallon su ta ce, da gani babu tambaya ke ce Marwanatu. Tabbas zaren kalmar yadin ne. Don Allah Baba, baki ga tsantsar dacewa a cikin lamarin ba? Kallonta suka yi da tsananin mamaki. Ta zauna kusa da Marwa ta kamo hannunta ta ce, sunana Helena Moses. Ni supervisor ce ta gidan marayun da aka ɗauko ki. Tabbas da a ce na san ƙaddarar auren Colonel Marwan ne, wanda mata da yawa suka fi sani da maji daɗin Pupsi saboda shahararsa a neman mata, da ba zan daɗe ban zo na duba ki ba. Amma kuma ta wani ɓangaren na yi miki murna Marwa. Na san mijinki da abin da yake so fiye da yanda ballagazar matarsa ta sani, tunda ita ba shi ne a gabanta ba. So ba na miki baƙin ciki idan kin samu damar mallakarsa, darajar ki ta ɗaukaka. Marwa, ki believe ni ba zan cutar da ke ba. Ba za mu ba wa boka kuɗi ba, amma za mu mallaki zuciyar kwaɗayayyen da matancinki shine makamin na farko. Yes, na ji zafi da farko shekaran jiya da ya je min yana amfani da ni yana ambaton sunanki, amma bayan rabuwarmu da na tabbatar da wacece ke sai na ji daɗi. Marwa, na yi miki alƙawarin na yanke duk wata mu'amala da mijinki. Dama ba wai ina yi domin jin daɗi ba ne, ina yi ne domin cika wani buri na. Sakin hannunta ta yi ta share wasu hawaye ta ce, matsayinmu da ɗaya da ke Marwa, amma kin fi ni tun da ke kin haƙuri da ƙaddararki, kin riƙe maraicinki, kin samar wa kanki makami guda, wato budurcinki, kuma Allah ya taya ki karewa saboda yana nufin wani abu da ke tabbas. Bana ko shakka akwai alkhairi tsakaninki da Colonel Marwan. Kada ki kalli abin da mijinki yake yi, na sanar da ke gaskiya ne saboda ban iya ƙarya ba. Sannan so nake ki gyara mijinki, ki cire masa sha'awar duk wata mace da ke rayuwa a doron duniya, saboda wannan ƙazamar rayuwar bata kamace shi ba. Amma ta yaya za ki zama tsanin shiryarsa? Ajiyar zuciya ta yi ta zame ƙasa ta kai hannunta setin ɗin Marwa ta yi murmushi ta ce, da wannan kaɗai kuma da addu'a. Sauri nake yi, mijinki baya daɗewa a ofis. Ranar Laraba so zan yi miki wani abu da ya zan rubuta miki namba na, kuma zan baki wasu daga cikin sirrikan mijinki. Ki cire tsoro da gidadanci, ki zame masa ƙarfen ƙafa, ki zame wa kowa ciwon ido, sai dai a ganki a yi haƙuri da ke, sannan ki zame masa ƙadangaren bakin tulu. Marwa, na roƙe ki ki zama jaruma, wallahi za ki ji daɗin mijinki. Allah ya yi masa baiwa da yawa, amma fa da sharaɗi ɗaya tak. Ban damu da yardar ki ba Marwa, mafitar mu nake nema. Dole ina so a kanki mu nuna wa duniya mu ma 'ya'ya ne masu daraja, kuma Allah da ya ƙaddara mana hakan yana son mu. Marwa, kada ki yarda ki ci ciki yanzu har sai ya zo yana buƙata da kansa ya haɗa zuri'a da ke. Ba zan ce ki rinƙa planning ba saboda mahaifarki ba ta da ƙwari, amma duk sanda ya kusance ki kada ki bari ki sha ko ki matsa lemon ki sha, zai wanke ki matsa lemon ki sha, zai wanke miki mara ki tas, kuma ba zai bari ki ɗauki ciki ba. Miƙewa ce ta zaro wata takarda ta ɗora wa Marwa a cinyarta ta ce, ki kula da kanki sosai kuma ki haddace wannan abubuwan, kin gama da Marwan har abada. Wallahi ko asiri aka yi muku sai ya koma kan wanda ya yi shi. Sake fito da wasu magunguna ta yi ta miƙa wa Baba Zile ta ce, ki gyara min yarinyar taki. Wannan saiwoyin ki nemi kazar Hausa ki dafa mata su, kada ki sa gishiri, ki sa ta a gaba ta cinye. Sannan waɗannan na turare ne na tsuguno, dan kaɗafi ne kenan. Na san yanzu akwai ciwo a gurin, ki rinƙa yawan shiga ruwan zafi, za ki daina jin ciwon. Ba fa ƙyale ki Colonel Marwan zai yi ba, dan shi haka Allah ya halicce shi, jarababbe ne, kuma yana neman ki kika ƙi waje zai je ya nemi karuwa. Kin ga asarar ki ce, ba na zancen banza ba, dama asararriya ce. Marwa, na rantse da Ubangijin Yesu Almasihu ba zan taɓa cutar da ke ba. Duk abin da na baki ki yi amfani da shi. Baba amana ce Marwa a gurinki. Zan tafi, ga namba ta nan, ki kira ni duk sanda kike buƙata. Idan har kin amince zan rinƙa kawo miki ziyara. Juyawa ce ta fice ta bar su da sakakken baki, hawaye na bin kuncin Marwa. A fili ta ce, wannan wani irin masifa ne, zina manemin mata, na shiga uku na, ni kuma haka Allah ya yi da ni. Kuka ta saki Mai sauti tare da yin jifa da takardar tana cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Allah na tuba, Allah ka yafe ni, Allah mene maka ne da ka haɗa ni da mazinaci?" Kuka take yi sosai. Baba Zulai tana ta rarrashinta tana hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri yarinya, ki yi wa Allah godiya da ya sa kika sani, ita wacce maciyar tsutsar ai bata ma san yana yi ba, ke ko ta sani wallahi ba za ta damu ba tunda bata da kishin kanta, ta yarda da kishiyarta waje a kan ta gida ni. Dama na daɗe ina zargin hakan saboda na sha ganin kondom a bola ko dai a wani guri, amma tunda ba hurumina ba ne shi yasa ban zurfafa bincike ba. Kada ki sa abin a ranki ya dame ki, ki yi ƙoƙarin gyarawa kawai." Haka ta ringa rarrashinta tana nuna mata cewa kada ta tuna nuna masa ta san me yake aikatawa, jinta kawai take yi amma maganganun nata kwata-kwata ba sa shigarta saboda wata tsanar Marwan take ji tana taso mata, tana jin kamar ta tashi ta fice ta bar masa gidan, amma ba ta da iko. Haka ta zauna a gurin kamar mara amfani tana ta share hawaye lokaci zuwa lokaci. Duk yanda Baba Zulai ta so da ta raɓa ta da damuwar, ta kasa, kawai kallonta take yi. Tabbas Marwan ba mutumin da za a yi sha'awar haɗa zuri'a da shi ba ne, to amma duk gurɓatarsa ai bai kai ta gurɓata ba. Tuno hakan ya sa ta ji wasu sabbin hawaye sun keto mata, ta miƙe kawai ta shige ɗakinta ta kulle ta faɗa gado ta kwanta ta ci gaba da kukanta. Sallah kawai ke tashinta daga gurin da take kwanciya ta yi ta dawo ƙarfe 4:30 ya shigo gidan da tarkacen kayansa, ya haɗo mata shopping na kayan kwalliya da kayan sawa da na ciye-ciye. Baba Zulai ya tarar kawai a falo tana gyara shi. Tana ganinsa ta yi masa sannu da zuwa. Ta karɓi kayan hannunsa ya ce, "Ina Marwa?" Gabanta ne ya faɗi ta ce, "Tana ɗakinta, ba ma ta jin daɗi ne." Da sauri ya nufi ɗakin ya ce, "Biyo ni da kayan." Bai jira cewarta ba ya shiga ɗakin ya buɗe ya shiga, ita ma Baba Zulai ta shiga ta ajiye kayan ta ja ƙofar ta rufe. Ya zuba mata ido yana kallonta, gabansa na faɗuwa. A hankali ya ja ƙafarsa ya ƙarasa ya haura gadon ya yaye bargon da ta rufa ya ɗago ta, sai da ya ji kamar kansa zai yi bindiga ganin yadda fuskarta take sharkaf da hawaye ya ce, "Ni kam na shiga uku na, yanzu kuma mene ya kawo kukan?" Limshe idonta ta yi saboda ganinsa ma ba ta sanyi, ta janye jikinta daga nasa ta koma ta kwanta. Gyara zamansa ya sake kamo ta jikinsa ya ce, "Ki yi haƙuri, aiki ne ya tare ni yau Marwa, na yi ƙoƙarin na samu na fito na zo na ga lafiyarki, so kuma sai wani abu ya taso min na gaggawa, zan tafi Germany cikin satin nan, ko za ki je?" Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi, ya yi mata murmushi, wani ƙunci ta kama ji ya mamaye zuciyarta, ta yi saurin ɗauke idonta daga kansa. Hawayen yana ƙara kwaranyo mata, ta miƙe za ta fice, ya yi saurin riƙe ta, jikinsa na rawa ya ce, "Wai meye hakan ne my special? Iyakar sani na ƙalau muka rabu, yau me kuma ya faru bayan bana nan?" Kiciyar ƙwacewa take tana kuka mai tsuma zuciya. "Ka sake ni Marwan, bana so ka sake taɓa ni don Allah, na roƙe ka please." Ɗago ta yayi ya ce, "Mene miki Marwa, me ya faru?" Kukanta yana ƙara sauti, ta ƙwace da ƙyar daga hannunsa ta fice daga ɗakin a guje. Binta yayi yana kiranta amma ta ma fice daga falon. Kafin ya fito ta yi bayan gida ta ɓuya a cikin flowers. Iyakar zagayensa bai ganta ba, saboda haka ya yi gurin kuratan sojojin da ke gadin gidan yana tambayar su ko ta fita, suka ce a'a, ba su ga kowa ta wuce ba. Umarni ya ba su kada su bar kowa ya shigo kuma kada su bar kowa ya fita. Ya sake zagayawa bayan gidan cikin tashin hankali da tunda yake a rayuwarsa bai taɓa shiga ba. Ya zagaya gidan da garden ɗin ya fi sau 10 amma ya kasa ganinta, sai a zagayensa na ƙarshe ya tsaya a kusa da ita saboda kiran da aka yi wa wayarsa. Kawai sai ya taka ƙafarta, ta ji zafi sosai ta cije leɓenta. Shi kuma ya fara dube-dube, ajiyar zuciya ya sanya hannu ya ɗago ta ya haɗa ta da jikinsa. Kuka ta kuma saki mai tsuma zuciya ta ce, "Don Allah ka ƙyale ni na mutu ma na huta. Ba zan iya rayuwa da kai ba, na tsane ka Marwan, don girman Allah ka sa waɗancan mala'ikun su bindige ni ƙofa na fice daga wannan baƙin gidan da datti da ƙazanta ta yi masa yawa."
Wani gigitaccen mari ya sauke mata cikin hasala irin tasa ya ce, "Zancen," sai kuma ya yi shiru ya fusgi hannunta ya nufi cikin gidan da ita. Tana kuka tana tirjewa, yana shiga ya watsa ta a saman kujera ya ɗaga ƙafarsa ya taka ƙirjinta da ƙarfi zuciyarsa na tafasa ya ce, "Ba na ɗaukar raini kuma ba zan ɗauka ba wallahi, karya ki zan yi a banza, kuma tunda abin naki iskanci ne ma dole ki shirya ki bi ni Germany, sakarya kawai." Ƙara fincikar ta yayi ya ɗaga ta cak ya nufi ɗakinta da ita ya cilla ta kan gadon ya bi ta ta zame da sauri za ta fice. Ya sake cafkar ta ya haɗa ta da ƙirjinsa ya kulle ƙofar ya fara rage kayan jikinsa. Sai da ya rage daga shi sai boxers ya nufo ta. Ta durƙushe a gurin ta sake fashewa da kuka ta ce, "Saboda ba ni da gata ba ni da galihu shi yasa zaka cutar da ni. Na sani kuma na yarda ba ni da kowa amma ina da Allah. Allah kai ne ka halicce ni, ka isar min idan cutar da ni." Kalamanta suna mugun dagargaza masa zuciya, sai yanzu ya fahimci matsalarta, a tunaninsa ciwo take ji a ƙasanta ne yake mata ciwo. Komawa yayi ya kwanta yana mayar da numfashinsa. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Wacece Ni Sanadin Kuka Na, da me ya zo kuma me ya ƙunsa, sannan kuma ya za a ƙare tsakanin Marwa da Alhaji Marwan, shin zai ƙyale ta ne, ita kuma za ta haƙura ko za ta ci gaba da yi masa abin da take? Menene makomar Helen kuma da ta ƙudiri aniyar sai sun ci nasara a kan shi? Ku kasance tare da mu.